أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه. Yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu ne sananne ba ɓoye ba kwanan nan cewa gwamnan Maiduguri, wato Umar Zulum, Allah ya saka masa da alheri, ya jagoranci al'umma wajen yin azumi wata rana keɓantacciya da kuma fitowa a zo a yi addu'o'i. To yana da kyau mu sani, mu kuma gane, sannan mu kuma fahimta cewa lallai ko shakka ba ma yi, addu'a tana daga cikin abubuwan da suke da tasiri idan matsala ta taso al'umma, a roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya yi al'amura. Amma ya kamata mu sani cewa Allah da ya ce addu'a shi ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i idza da'ani falyastajibu li. Mu fara karɓa kiran Allah ta hanyar abin da ya ce mu yi, mu iya ƙoƙarin mu wajen yi, abin da ya ce mu bari, mu iya ƙoƙarin mu wajen bari. Shine lokacin da za mu yi addu'o'i sai zama addu'o'in mu suna da tasiri insha Allah. Amma mutane, kar mu yaudari kanmu, alaƙar mu da Allah ta lalace. Allah ba zai ce mu yi ba mu yi, ba zai ce mu bari ba mu bari. Ya zama alaƙar mu da shi kawai ta idan abu ya taso muna neman abu ne a hannunsa, sannan lokacin za mu koma. Wannan ko ɗan adam aka yi mu wannan mu'amalar, to bai dace a mu'amalanci ɗan adam wannan mu'amalar ba, ballantana Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka lallai addu'a tana da muhimmanci wajen magancewa al'ummar matsaloli idan suka taso, amma komawa zuwa ga Allah wajen abin da Allah ya ce a bari a bari, wanda ya ce a yi a yi, yana da tasiri ƙwarai. Sai an haɗa guda biyun sannan zai zamanto an fi samun biyan buƙata. Domin labaran da muke samu cewa ɓarnar da ake yanzu a garin Maiduguri ta hanyar IDP da aka kakkafa ya fi ɓarnar da ake kafin fitina ta faru a garin Maiduguri. A lokacin da yanzu aka shiga cikin fitina da ya kamata mutane su nisanci aikin saɓo don Allah ya yi musu fitinar gabaki ɗaya. A ce sanda aka shiga fitina kuma lokacin ake aikin saɓo, kuma sannan ya zamanto mutane alaƙarsu da Allah kawai alaƙa ce ta ya ce su bar abu sun ƙi bari, ya ce su yi sun ƙi, sai kawai in buƙata ta taso su koma zuwa gare shi. Wannan ina ba al'umman mu shawara, lalle ya kamata su yi tunani akan wannan matsayi ɗin. Sannan abu na ƙarshe, shekaru zai kai kaman 4 wannan runduna ta Operation Zaman Lafiya Dole da aka sa. Na yi bige-bigen waya ga duk wanda nake ganin manya ne, suna da alaƙa da saƙo zai iya kaiwa zuwa ga shugaban ƙasa ko zuwa ga shugaban sojojin Najeriya, shi Janar Tukur Buratai, cewa Operation Zaman Lafiya Dole. To wannan kalman dolen fa da suka sa ya kamata su cire ta, domin a cikin dole akwai yi ma Allah ɗagawa. A wancan lokacin da na tuntuɓi wasu daga cikinsu cewa suka yare ne na sojoji. To ko yare ne na sojoji, idan akwai yi ma Allah ɗagawa a ciki a cire shi. Tunda an fahimci wannan Allah da aka tare aka yi addu'a shi zai iya kawo zaman lafiya. To wannan kalman ta Operation Zaman Lafiya Dole, muna ba da shawara tun daga kan shugaban ƙasa da shi gwamnan Maiduguri da shugaban sojojin Najeriya su cire wannan dolen. Babu ɗan da ya isa, babu mahalukin da ya isa ya sa Allah dole su yayi abu. Tunda yanzu sun yarda matsalar zaman lafiyan ta fi ƙarfinsu, sai an haɗa da Allah. To Allahn da sai an haɗa da shi, kada a yi masa wato ɗagawa da tsageranci ta yadda za a ce dole. In an ga dama a sa Operation Zaman Lafiya in Allah ya yarda, ko Operation Zaman Lafiya, amma bar shi haka, ba sai an sa dolen ba. Amma sa kalman dolen nan akwai faɗagawa a ciki, wanda Allah zai nuna wa mutane in an ce dole, Allah ne kaɗai wallahi ke cewa abu su yayi tilas ya yi. Shi kaɗai ne ke cewa abu ba zai yi ba, ba zai yi ba. Shi yasa ya ce wa annahu huwa adhaka wa abaka. Shi kaɗai ne mai cewa sai kayi kuka, kuma wallahi sai kayi, in ya ce sai kayi dariya, kuma sai kayi. Da haka Allah da wannan yake hannunsa, muna kira zuwa ga rundunar sojojin Najeriya, wannan kalmar dolen da suke amfani da shi a cikin yarensu su cire shi. Akwai yi ma Allah ɗagawa cikin wannan kalma.
Kuma ba za su taɓa samun abin da ake so ba a ƙasa matuƙar aka ci gaba da yin wannan. Wannan shine saƙona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Danna alamar subscribing a daidai wannan jan rubutun. Daga nan kuma ka danna alamar ƙaraurawa domin ci gaba da samun sababbin videos idan aka ɗora.